Jinya na ciwon suga da mutane suke ta cewa, "Malam, ka ji ba ka ba da fa'ida ba." To, wani abu zan yi magana kawai a taƙaice. Duk wanda ka sani yana fama da ciwon suga, idan dai ba zai na shan shayi na citta da cinnamon ba. Me sunan cinnamon da Hausa?
Kirfat ake cewa.
Kirfat ne?
Kirfat ne.
To dai ku nema, ni da Turanci na fi sunansa cinnamon.
Akwai dogo wanda yake zuwa
Eh, kaman za a gan shi.
Raga-raga haka na wanda yake zuwa a leda haka.
Yawwa, to a samu citta kaman wannan ɗan kyallen haka, a yayyanka cittan a cikin shayi, a jefa cinnamon ƙulli ɗaya. Idan sugan ya kai ga ya kashe maka al'aura ma, baka sha'awa, baka komi, sai ka yanka albasa guda ɗaya ka tafasa. Kai mai ciwon suga, da safe ka sha kofi ɗaya, da rana ka sha kofi ɗaya, da dare ka sha kofi ɗaya. Duk mai shan maganin ciwon suga, ko na asibiti ne ko na Islamic ne, in dai baka shan wannan shayi, to asaran jinyan kake yi. Duk mai ciwon sugan da baya cin cucumber kullum guda ɗaya kamar wannan, duk jinyan da kake a ciwon suga asara kake yi. Ba a yi wani sinadarin ɗan itace da yake boosting insulin na ɗan adam. Akwai wani abu da ake ce masa insulin a jikin ɗan adam, yana na jikin pancreas. Ba a yi ɗan itacen da yake boosting ɗin shi irin cucumber ba. An san cucumber ko? To don haka kada ka yi wasa da cucumber, ko a dinka maka zoɓonsa in abun naka bayan suga da hawan jini ne, sai a dinka maka zoɓon cucumber, kana me, kana sha. In Allah yadda za ka warke daga suga, warkewa na har abada. Kuma mun sha faɗa, duk mai sugan da yake shan maganin da ya dace har ya zamo fasting ɗinsa 4.5 shine normal range, ko 3.5, duk yana normal range ne. Idan mutum ya ci monitor lizard, monitor lizard shine abin da ake ce masa damo. An san damo, uwar haƙuri ko? Duk wanda ya ci damo guda uku ya rabu da suga har abada. Ina ga wanda suke cewa ba a warkewa a ciwon suga? Wallahi ana warkewa in ka bi wannan tsarin, ka bi tsarin abinci, kana shan maganin suga ya sauka. Muddin ka ɗauki yin shayin ginger da cinnamon da albasa, kana cin cucumber, ka rabu da suga har abada, sai dai ka bada labari. Wannan na bada shi kyauta fi sabilillahi ga wanda yake da ciwon suga.